بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu jama'atul muslimun. Godiya ta tabbata da yabo da kirari zuwa ga sarkin sarakuna wanda yake da gwanintar da ba a koyo a zama gwani iri ne, wanda a shi kaɗai cikin sifa da zati da aiki, wanda a shi kaɗai, shi kaɗai ne wanda bai yi kama da komi, komi bai zo kamannu da shi ba, wanda shi kaɗai ya san inda ya aji kowa da komi, wanda kowa bai san inda yake ba, ya bar mu kai ne sani. Wannan sarkin ne yake ba ma babban masoyi ne Annabi Muhammadu, yakan ba shi tarihi, ya ce zan baka labarin da an mafi kyau labari. Shi yasa malamai suka ɗauki Suratu Yusuf ɗin da muke za mu ƙarshen ta yau, to shine mafi kyawun tarihi, don ya ce na hannu na ƙussu alaika ahsanal qasas, mu za mu baka kissa mafi kyawun kissoshi. Qur'ani na da kissa 1000, amma za mu baka kissa da tafi kowace, ita ce wannan. To wannan duk ai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'umma ta yi ba don su je su fole su ji daɗi su muya wanda aka wa dariya dariya, wanda ba su takaici su cije baki, ba shine manufar ba da tarihin kisoshin gaba. Abinda annan al'aqilu man wa'aza bi gairihi, wanda an mai hankali wanda ya wa'astu saboda ganin abin da ya sauka ga wani, na gaba ya zama idon na baya, a gudu tare, a kai ƙarshe tare, a tsira tare. Dabbobi ne wa dabba ba mutane ba, su uku sun ka haɗu. Na farkonsu akwai zaki, na biyun ɗinsu akwai kura, na uku ɗinsu akwai karen buki. Suka shirya kimtsa za mu shiga daji farauta yau. Yau manya za su shiga cikin daji, su adda ƙasa, su uku ɗin nan. Wannan ƙissar don ta zama wa'azin da aka waɗa ma dabbobi dai sun ka wa'aztu bale kai ɗan adam. Sun ka shiga cikin daji, aka yi farauta, an ka kama nama guda uku, an ka kamma jakin daji, an ka kamma barewa, an ka kamma zomo. Kaga su uku an kama nama uku. Aka je aka shiga cikin inuwa aka zauna. Zaki ya ce ina kura? Ta ce gani. Ya ce toki muna rake raba muna naman ga. Ta ce to ya shugaba. Ta ce abinda za a yi, kai sarki ka ɗauki jakin daji, shi ya yi girma, ni ko ina bima, ni ko in ɗauki barewa, shi kuma wannan karen buki a bar mai zomo. Ya ce juya, ta juya, ya tattale tiki kanta tsakiyar kai, ta faɗi ta some gaba ne ta ɗimauce. Bayan ta harko ce je can zauna, ta zauna. Ya ce ina abin nan, ina karen buki? Ya ce gane. Ya ce kai raba muna. Ya ce to mai gida. Don ka san in abu ya faru ga na gaba ya zama wa'azi gare ka. In ka ce sai ya toto ya zama azaba, ba wa'azi ba. Wa'azi kan ka wa'aztu da ganin bigairi da waninka. Ya ce ran kai daɗe, kai ne sarki zaki, wannan jakin daji shi abincinka na sahi. Ya ce wannan barewa ita abincinka na dare. To abinda a tsakanin sahi da dare da rana tsaka kenan, ka ci zomon ga. Ya ce kai wai wasu na da kai wanga ilimi ya an kai ka? Ya ce abin da ya sauka ga uwata bugun nan kan nima in yi rabonta amin irin wannan kaura, shi yasa ni ɗauki darasi. Ya ce wala kai kan ka iya. Ya ce ba dole ba. To an gaya muna tun daga Bakara da mun ka taso hannan Suratu Yusuf, daga Allah ya ce sai Annabi ya ce sai a bari, kada ku yi kaza, ku yi kaza. To shikenan sai mu to dai duk abin ga ya zama banza. To ya kamata mu mutane muke masu hankali. Walaƙad karramna bani Adam. Allah ya karrama ɗan adam, ya girmama shi. Karamul ula, karamcin na farko, bil ilmi. Allah ya sanya ku kuke ka zama annabawa. Baka taba ji an ce aljani cikin aljani ba annabi ba, baka taba ji cikin mala'iku ba annabi ba, baka taba ji cikin shedannai ba bale dan dabbobi. Karamcin farko kenan.
Wasani na biyu bin nuduki da burci, ku ne kai yin magana, ku ba da tarihin duniya ƙawata, gare ku aka jin tarihin lahira makoma, duka ga ɗan adam ake ji. Karanci na uku, Allah bai barka ba mutajarridan bi gairi saubin, irin yadda dabba yake ko ne kakkalla ga al'aura ce ga sifa ta yi, amma kai an rufe ma al'aura, Allah bai ma haka ba yadda ya ma dabbobi. To sai kai ta lissafe ga sunan girmama haka da Allah ɗan adam ya ce can wa hammalnahum fil barri, an ɗauke ka nan bisa ga tudu, fi baɗani ummika, kana cikin cikin uwarka, summa dawab, ka fito ka hau dawaki, summa al'alata, sannan ka ɗau ala ta zamani, jirgi da mota da wasu makamantansu, sannan fil bahari, a cikin kogi kuma ka shiga cikin fissafina, a cikin jirganya kana yawatawa. Duk Allah ne ya ɗaukaka ka ya yi ma wannan karamci. Ka ji wannan magana ta farko. Magana ta biyu, Allah maɗaukin sarki ya ce wa yau mana da kullu unasin bi imamihin, kowace al'umma za mu kire ta da shugabanta. Ya ummata Nuhin, sai a kire ku hito. Ya ummati Ibrahim, sai su hito. Amma yanzu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a ce ma ya sayyidi sadat, shugaban duk shugabanni, ba cewa ya kaza. An girmama manzon Allah cikin hilin alkiyama, an san waye shi. Na uku, Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, wallahi mun halicci mutum cikin mafi kyawun halitta da daidaitawa. Don haka shine ahsana kulli shay'in, shi yayi komi, shi mutum dan adam. Wannan kalma da ita ce Imamu Shafi'i, wata ruwaya kuma an ce cikin ɗaya daga cikin almajiran Imamu Hanbal, duka dai za ka ga tafsirai sun kawo wa'annan guda biyu. Wani ya ce mata ta ɗan da ta haifa wallahi ya fi wata kyau, in bai ba ta saku saki uku. Aka yi ta zo ana neman malamai kan wannan magana, ko ne ce a tasa ku waya ta nan ta yi kyan wata. Aka zo wajen Imamu Shafi'i aka ba shi labari. Imamu Shafi'i ya ce mata ta kan ai bata sako ba, ta yi wata kyau, don Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Saboda kuma takana nan ba abin da ya kyau mutum dan adam. Biyu kenan. Na uku, Allah madaukin sarki ya ce mutum dan adam illallazina amanu wa amilus salihat ulaika khairul bariya. Mutum dan adam ya imani ya aiki mai kyau shine fiyayyen talikai, dukkan halitta ya fi komi, dukkan wannan mutum dan adam ne. Amma in ya lalace to sun maradatnahu asfala safilin, za mu mai da shi mai rauni, baya iya tashi ya yi ribas, abin da yake yi baya iya yi. Wannan za a mai da shi wannan abu. Sannan ya ƙara lalacewa, babu musulunci, sannan a mai sai ula'ika sharrul bariya, shine mai sharrin dabbobi. Dukkan halittar da Allah ya yi mutum ya fi komi lalacewa in ya lalace. In ka ƙara na gaba aka ce mai wakanal insanu kahura, mutum mai yawan butulci ne ga Ubangiji ne. To wannan nan yana da yabo mai kyau uku, karamna bani Adam, yana da laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, yana da ulaika khairul bariya, duka wajen mutum ne. Can yana da uku su kuma wayanda aka yi mai, yana da ana ce mai radatnahu asfala safilin, mai rin ribas ya shine kasan komi a kaskantacce. Sannan kuma a mai sai wato kanal insanu kafur, sannan kuma a mai sai sharrul bariya, mahi sharrin halitta. Duka yana da uku nan mai kyau, yana da uku mai kyau can, yana da kirari mai kyau kuma guda uku. Ya bani Adam, ya ku jikokin kakanku ne fa ya zauna da mala'iku aka zube, sun ce a su ne suka cincimta saboda Allah ya aje shi khalifa, suka ce su ne, ya ce a ni na so abin da ku sani, amma bar ku gani, ina Adamu taho zauna ku bani labarin suna abubuwa. Suka ce a subhanak subhanak la ilma lana, ina ilimin da za mu ba da labari kan abin da ka tambaye mu, ai ba mu koma kun kasa. Suka ce eh Adamu ba su labari. Ya kama ba da labarin abin da yake faruwa da komai da abu kaza abu kaza ne, ga yadda aka yi shi. Kun gani na gaya muku Adamu ba irin ku ba ne.
Ku je ku girmama, ku yi mai sajada shekara 200 sajada. Kowa ya banda Iblis. Aka ce a tunda ba ka yi ma Adamu, fito gidan aljanna, babu girman kai ciki, fito wulakantacce, tabi. Aka kora shedan. To na biyu shine Allah ya kira ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mutane nau, inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinin. Wa'inda Allah ya ce ina tare da ku ko ina, masu kyautatawa ko masu jin tsoro na, an kira amanu. To na uku kuma ya ibadi, ya ku halittu na bayina. To suna da wannan mai kyau. Can kuma shi kuma mutum yana da innal insan. Kaji wannan to kama kanka dai. Da kaji ana innal insan ko ya ayyuhal insan, to abin da zai biyo babu kyau, saboda ya taba Allah ko yayi wani abu wanda ba daidai a iske shi ba. Jikan Adam mai ilimi wanda ya ci mala'iku yayi wannan abu, to sai a ce mai insan. To koko a ce mai bari a mai game gari, ya ayyuhan nas, to shikenan game gari na, abin da zai biyo baya shi ma babu kyau. To wannan dai kirari ne na mutum ɗan adam iri daban-daban. To saboda haka Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataitani minal mulk, ya Ubangiji ka bani mulki na sarauta, wa allamtani, kuma ka sanar da ni min ta'wilil ahadis, fassaran maholki, ta'biru ru'ya, a fassara ma abin da ka gani shi kuma zo shi faru. Fadiras samawati, khaliqas samawati wal ardi, waye makagi sammai da kasai, su ne mahi girma halitta, wane na in ba kai ba ya Allah? Babu. Allah kai ne kai sammai, kai ne kai kasai, kai su bakwai kuma kai su daidai girmama dan adam. Dan adam yana da gaba bakwai, gaɓoɓin nan guda bakwai, to saboda su ne an kai sama bakwai, an kai ƙasa bakwai. Ɗan adam Allah maɗaukakin sarki ya yi wuta ƙoha bakwai saboda gaɓoɓin nan nashi guda bakwai. Ɗan adam Allah maɗaukakin sarki ya girmama shi, ya aje shi wuri bakwai kamin ya zauna nan duniya, wuri bakwai. Sannan an aje mai labul bakwai. Labul ɗin farko yana mani, na biyu jini, na uku tsoka, na uku ƙashi 270, jijiya 360, na hudu jijiya 470. Sannan an ka aje mai ga sunan dai, in ka kala bakwai bakwai so bakwai zai baka wata 9 da kwana 10. Duk dai magana ɗan adam ne, daraja ce ta aka yi wannan abu. To fadirar samawati wal ardi, kai ne makagi sammai bakwai da ƙasai bakwai. Mu muna ta jin mutane waɗanda sun ka ɓace sun ka lalace suna cewa su wa Allah. Wanda ya fara shi ne Lamaruzu cikin ƙasar Turkiya, shi fara ce maka ne Allah kamin su Fir'auna a bayan baya. Amma har yanzu ba mu ji wanda ya ce shi adda sama ba, ba mu ji wanda ya ce shi adda ƙasa ba, ba mu ji wanda ya ce ni ka ruwa ba, duk ba mu jiya ba. Ashe kenan saman nan Allah aje ta azamul makhluqati lin nazirin, mahi girma halitta da mai kallo. Akwai halittar sun ka yi ta girma amma ba ka ganin baya, ba ga kursi, ba ga al'arshi, ba ga hijabul maji, hijabul sa'ada, hijabul nubuwa, hijabul kibriya, hijabul azama, lauhil mahfuz, ga sunan ba za ka ga duka waɗannan ba, sai an ka tsaya ga abin da kake gani. Khaliqis samawati wal ardi, ya mai gwanintan da ya sama ya aje ta. Injiniya fito, mai kere-kere zo kai sama wadda ta yi kashi ɗayan 10 ɗin sama, ka kai mata fila kuma ta tsayi inda ka tsaye da ita babu ɗauri. Hito in ka ce ba Yahudi yake ko ba Nasare kai ne mafi iyawa, zo Allah ya ce ga sama ta nan, tun radda take babu wanda ya ga motsawarta, ba wanda ya ga expiring ɗinta, balantana guloluwanta, ƙwallo rana da ƙwallo wata, duka ba wanda ya ji an ce gulob ya yi dum, ko bari a je a canza gulob, ko ayin kwana kaza ba kaza. To Allah ya gwadi gwaninta. Annabi Yusuf ya ce ya faɗirar samawati wal ardi anta wali, majibinci al'amura duka, fi duniya nan duniya wal akhirati da lahira, kayan Allah ne. Wa inna lana lal akhirah wal ula, duniya da lahira ta mu ci. Wanda yake so ya nema wurin, man kana yuridu al ajilata ajjalna lahu, duk wanda yake neman mai gaggawa duniya to mu bashi, amma ha ma na sha abin da mun kaso ba abin da ya so ba, sadda mun kaso ba sadda ya so ba. Ai da yawa waɗanda sun roƙi duniya ga sunan kala kala. Akwai wanda aka ce an bashi duniya, tunda ya bari abin da ya halaka, Maraya ya halaka, Allah ce ya zaɓa. Rayuwa ta an ba shi zaɓi zai kasu kashi biyu, yana da sauran shekara 20 duniya ya mutu, amma shekara 10 cikin wadata, shekara 10 cikin talauci, wato an kasa mai rayuwa da ta rage. Amma shi je yi shawara wane shi ka so karon farko, yana son goman farko na matsanani, don daga Allah na sai ya tabbata ya shiga tsanani. Karon 10 na ƙarshe cikin ni'ima, wane na ya zaɓa? Shi faɗi wanda ya zaɓa, kuma nan shi faɗi wanda ya zaɓa, duk wanda yake so ya faɗi. Ya ce to a bari je yi shawara da mata, Allah sa yana da mata ta gari. Ya shiga ya ce ga saƙo daga Allah, an kasa rayuwa ta kashi biyu, kashin farko cikin wahala, kashi na biyu a cikin tsanani, da ke za a shiga inda duk za mu shiga. Mina na ke zaɓa mana, mu ce na farko na daɗi, shekara 10 na ƙarshe na wahala, ko mu ce farko wahala mu karkare cikin daɗi? Miki gani? Ta ce mu zaɓi na farko na ni'ima, amma in kana son shawara ta. Ya ce a ban son shawara ki, ina faɗa miki abin da Allah ya ce, ai ba zan faɗa miki ba. Kashe, ba zan faɗa miki ba. Ya ce to in ka zaɓi karon na farko na ni'ima, duk abin da Allah ya turo, tunda zai turo mai yawa ne daga Allah, abin da ka ci makwabtanka gida 40 dama kowa ya ci iri ne, makwabcinka 40 na hauni kowa ya ci iri ne, makwabcinka gabas 40 kuma yamma 40. Ka yi wannan da abin hawa da abin sawa da abinci, kowa tun daga Allah ne. An ka zo aka gaya ma annabin cewa mun zaɓi shekara 10 na farko na ni'ima, shekara na 10 na ƙarshe mu ƙare cikin wahala. Ba dai mun ƙare lahira mun kai ba, mun zaɓa. Shi kenan annabin cikin bani Isra'ila na je gaya ma Allah, wannan mutum ya ce ya zaɓi shekara 10 na farko na ni'ima. An ka zubo mai ni'ima bila adadin, komai ya taɓa samu ne, in doki ne ke taya ma zinare yake watsuwa. Ya zama shi ko duk abin da ya hau zai kira makwabta ne su hau, duk abin da ya ci kowa ya ci, duk abin da ya daura kowa ya daura. Haka ya ta yi sai da an kai ƙarshe kwa shekara 10. Aka yi ko annabin cewa yau shine ƙarshe, da gobe za a shiga 10, shine sahiyar za a shiga 10 na ƙarshe na wahala. Amma Allah ya ce ya ga abin da ka yi ma halittu ne da bayi ne, shi kuma man ta'ala Allahu an zalika, Allah ya ɗaukaka daga barin an tu'amilahu na ƙadan wa tu'amiluka dainan. Kai mu'amala da Allah na ƙadan, ga kuɗi hannu, shi ko shi mu'amala da kai bashi, a'a in kai nan zai biyan ka. Allah ya ɗaukaka gabarin haka, sai dai mutum, amma ba Allah ba. Saboda haka ya ce zai biya ka shi, babu bashi da an je lahira zai biya ka. Sai zan shekara 10 da za su zo duk na ni'ima na sun kohe wa'ancin har ya ƙare lahira lau. To mutum ɗan adam kenan. To saboda haka Annabi Yusuf ya ce Allah ka zaɓe ni, khaliqas samawati wal ardi, kai ne makagi sammai guda bakwai, ƙasai guda bakwai, kai su daidai gaɓoɓin ɗan adam bakwai, kai su daidai ƙohin wuta bakwai. To Allah kai ne majibinci duniya, kai ne majibinci lahira, mai son duka ne ma wurinka. Kissar da ni ba su ta Haruna Rashid, basarakin da an kai cikin Abbasiyawa, shine da takwas daga riƙon manzon Allah wucewa ta zuwa gare shine na takwas. Abubakar ya riƙa ya shekara 2 da wata 3 da kwana 6. Umar ya riƙa shekara 10 daidai da wata 6. Usman ya riƙa shekara 12 da kwana 9. Aliyu ya riƙa shekara 4 zuwa 5, ba karkare 5 ba. Ya wuce. Mu'awiya ya riƙa shi ma biyu babu daɗi. Yazidu ya riƙa shi ma uku babu daɗi. Sannan Abdulmalik ibn Marwan, kaga bakwai kenan. To sai a Haruna Rashid cikin Abbasiyawa, basara kenan wanda komi Allah ba shi, ya gamu da wali bawan Allah cikin daji, suka gaisa da wali. Bayan gaisawa sai wali ya ce a wai Haruna ne? Ya ce a Haruna gaya, ana malikun, ni sarki na riƙa kujerar duniya ka ce mini Haruna? Ya ce wa anta malikun, kai sarki na? Don shi wali na tsoho. Ya ce mai kai sarki na? Ce kai baka la ta'rifu ana malikun, kai baka san ni sarki na ba? Duk abin da aka so faɗi abin baka abu guda 10 wanda ba a samu ne. Ya ce a'a, guda na ma zan faɗi ni, zunubai na duk ka sa a gafarta min. Ya ce a ba aiki na ba. Ya ce faɗa ma duniya ai ta ba taka ta Allah ta shi da addabance ina so, bale kai da baka da duniya ka ce in faɗi abin nika so. To wannan kenan. Saboda haka duniya ta Allah ce, wanda yake so ya nema in wuji wajen mu, in ji Allah. Tawaffani musliman wa alhiqini bis salihin. Yayi addu'a Allah ka cika min ina musulmi, sannan kuma ka sa ni cikin salihai. Roƙona ni kai wurinka. Annabi Yusuf ne zai mutu ne yake wannan addu'a. A gwada ma duniya tana da haɗari. Annabi Ibrahim shi ma haka ya ce, Ya ce ya yi addu'a shi ma ƙarshe da ya ce addu'a ta tafi. Ya yi addu'a shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma ya addu'a, ya Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinika. Ya ubangijin da ka juya zuciya, tana ta ƙure ta hita, tana ba ta ƙure ta dawo, kai ne ka controlling ɗinta. Ya ce sabbit ni Annabi Muhammad, ka tabbatar da ni ala dinika, ga wanga addini da an na ƙwarai har zuwa mutuwata. Kaga babu garanti, kowane dai addu'a ya kai ta yi. To haka za ka yi tabin annabawa. To shine don haka min aba'i, annabi ya ce ka sa ni cikin uwaye na. Wa asha, ya rayu ba da zalika, bayan wagga addu'a shi Annabi Yusuf, asbu'un, yan bakwanni, wato ba ko watanni, bakwanni yayi, akasar au akasara, wa mata, ya mutu, walahu mi'atun wa ishiruna sana. Annabi Yusuf yana da shekara 120 ya bar duniya. Wata shahal misriyuna, mutanen Misira suka yi rowa ga wasiyar da yayi, fi kabarihi, ina za a mai kabari. Wa ja'aluhu, sun ka sanya shi fi shi abin nan, fi siddiqa, cikin wani akwati, suka sa cikin akwati, ay min marmarin, suka aza shi wajen marmaro, wato inda ruwa suke rarraba. Wa dafanu, sun ka turbuɗe shi fi alan Nil, inda kogin Nil yake basuwa magangami ne da Rum, li ni'iman, don saboda wannan ni'ima ta bi albarka ta bi duka janibai, kowane gulbi, inda mahaɗar gulbi, ba inda ya ce ya ci a rufe wajen kabarin uwaye ne Annabi Yakubu, amma sai mutanen Misir sun kai rowa, suka kai shi tsakanin magangamar kogi, don ɗaya ruwan albarka ta bi kowane gulbi, kowane ƙasa su samu albarka te. To haka an kai ma Annabi Yusuf bayan Allah ya mai wafati. Subhana, tsalki ya tabbata, mallan ƙila ga wanda babu ƙarewa ga mulki ne, li mulkihi, ga sarauta te, shine Allah. Kowa ana cimma ƙarshen riko ne, amma nan mai littafi subhana, tsalki ya tabbata ma wanda bai ƙarewa shi kam. Zalikal mazkuru, wannan labari shine cika min amri Yusuf, na al'amarin Yusuf, ya kai Annabi Muhammadu. An baka tarihi tun daga farkon maholkin da yayi, haihuwa ta ɗaya ba gaya ma ba, amma mun ɗauka daga maholkin da ya ce wa baba, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, na ga taurari guda 11, wa shamsu wal qamara ra'aituhu li sajidin, ni ga rana da wata gehe. Baban ya ce la taqasus ru'yaka ala ikhwatika. Kaga maholkin ga ranan nan da wata, rana uwarka ta watan nan babanka, taurarin can ƙanana yan uwanka na, kai ko kai adda daraja za mu je mu sunkuya mu gaida kai, Allah zai baka wani riko. Gashi to Allah ba ya riƙon Misira, ya zama annabi sarki. Shine aka shi kai ba labari, yanzu al'amarin ya kawo ƙarshe. Shine ya ce wannan shine cika muka ba Annabi Muhammad labari. To saboda haka a ɗauki darussa, an ji abin da ya faru, kuma an ji Allah bai hana Allah ya kai ƙarshen abin da ya kanu da shi ba. Gashi ya zama wani abu, kuma tare da ƴan uwa sun ci za su hana. To duk duniya ba wanda ya isa ya hana abin da Allah zai yi wa mutum ne, ba isa ba. Wayanda adda shugabancin al'amura su huɗu ne, su ne Allah ya ba shugabanci. Summa tusallimu, Allah ya ce ni miƙa da fatirin littafan al'aqdari Lailatul Qadari, littafan ƙaddarta abubuwa kuma cikin daren Lailatul Qadar, 27 ga Ramadan. Na jawo mala'ika Jibril, ni ce ma an shi ga littafai guda biyu, da fatirin rahamatu wal azab, littafin rahama da azaba. In za a yi ma wani bawan Allah wani abu, sai a tura annabi mala'ika Jibril ta wuri ne, sai ya zo ma sura ɗan adam. Kamar yadda muka ba da labari, ya zo ya iske wani mutum mai tsananin bauta, ya yi mai sallama suka gaisa, ya ce ni na nemi zakuwa wurinka. Allah ce in dai Lauhul Mahfuz, inda an ka rubuta ɗara 30,000 da ɗara biyu da rabin ɗara, su ne a rubuce cikin allon Lauhul Mahfuz, na gol ne na zinari. Abinda su aka ce mai lauhi allo ne da an ka rubuta duk komai zai faru, amma mahuzu an tsare, kowace halitta ba ta gani abin da a ciki, ko mala'iki. Shi yasa aka ce mai Lauhil Mahfuz, allo tsararre, ba mai gani abin da an rubuce. To sai Allah ya ce na ma ni tahi ka gani ga address din sunan mutumin da aiki ne da ƙasa ce da mi uwan ga da kaga kai na da ƙoƙari duniya. Ya zo kalla duk cikin aljanna bai ga address ya suna ne ba. Ya koma cikin yan wuta sai ga sunan wanga cikin yan wuta mai ƙoƙarin ibada nan duniya, wanda haske ne ya kere na kowa fa, saboda gani haske ne na tashi, su mala'iku suna gane mai ibada da hasken da ka tashi sama. To ga wani abin da ya gani, Sai ce Allah ce in ji na ga sunan kana cikin wuta. Ce wallahi alhamdulillah. Ya ce halan baka ji abin da ce ce kana cikin wuta? Ce a waƙa kai wuta, waƙa kai aljanna? Ya ce Allah. Ya ce to inda ya kai ni na gode, shi ya dace da ni, ba shi yin abu inda ba wurin shi ba. Sai da gaya ma Allah, Allah ya ce koma lauhil mahfuz. Ko da ya koma qad tahawwala, an canza ismuhu min al ashqiya, daga marasa arziki ila su'ada, zuwa ga masu arziki yan aljanna. To mala'ika Jibril aka tura. Haka kuma yan azaba na shi aka turawa. Ya zo ya ma mutanen Annabi Salihu cikin ƙasar Hijir. Hijir tana tsakanin Madina zuwa Sham, Syria, nan ne ƙasar Annabi Salihu. Aka je musu murya, ya yi musu kuwa su halaka. Ya zo ya babban murya, wa aka zo musu sa'iqatu, shikenan duk sun ka mutu. To kuma azaba hannu ne take, sannan kuma da rama ana so a taimake ka. Aka ɗauko littafi biyu aka ba Mika'il, guda na arziki, guda kuma na tsiri. Duk tsirin da zai tsirowa ko ƙwara nawa ne ko wace shekara sai an bashi budget. Duk abin da icce zai yi ɗiya na mangoro ko wani abu, ko arzikin da zai zama ga shekara ka samai kai ɗan adam ko kai dabba, to sai an ba mala'ika Mika'il littafi biyu. An ba mala'ika Israfilu abin da ya shahi iska, ko dafot lita nawa ne an ba shi, sannan wal amdari da ruwan sama ɗigo nawa zai saukowa, sai an haɗa ƙasa kaza a ba su lita dubu kaza, ƙasa kaza a ba su lita dubu kaza, su ne biyu ɗin ga sai a ba Israfilu mai busa ƙaho, shi ko littafi biyu. Shi kuma Azra'ilu a ba shi littafi biyu, guda na ƙarewa ajulla, guda kuma na karɓar rayuwa. To wannan su ne an ka ba su littafai, an raba aiki. To saboda haka Allah tsalki ya tabbatar ma Allah da mulki ne bai ƙarewa, na kowa ƙarewa shi ta ƙarewa, amma na Allah shine abadal abidi, har abadan abada. To shine ya ce zalika min amba'il gaibi, wannan labari da muka baka shine na gaibi, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam baka da labarin abin ga, amma yanzu sai ka sani, al'ummar ka ta sani har ƙarshen duniya. Nuhi ilaika, mun yo wahayi ne gare ka, wa ma kunta ladaihim, baka zan gun gaban ka aka yi ba. Lada ikhwati Yusuf, lokacin da ƴan uwan Yusuf suka yi shawara mu kada hirijiya, an ka kare aka sha ɗauko dutse a jefa mai, aka ɗeko aka jefa, Allah ya sa bai kai kai ne ba, aka koma kira ne a jiya yana da rai ya karɓa, shi ko ya azahi sai za a yi, aka ce bai mutu ba kenan. Duk Allah na ci ma annabi baka wurin sadda aka yi wanga abu, amma yau ga kajiya. Iz ajma'u amrahum, lokacin da ƴan uwa suka tara makidancin dubarunsu cikin kada ya zama wani abu, saboda babani ya haso ne, wahun yamkuruna, sun yi abin da suka yi bai hana ya zama wani abu ba. Bi allan ay tahasirahum ay wa ta'rifahum, baka zanta halurahum, ka halarci wurin, bale ka san labari kissar gaba, bale ka ba al'ummar ka ba, wa tukhbiran ya rasulullah. Saboda haka wa ma akasarun na, Allah ci na san tare da haka mai yawan mutane ahali makkata su ne capital ɗin duniya, ita ce ummal qura, uwa alƙari ita Makka. Duk kowane gari to wana yana baya, shi yana matsayar abin nan ƙauye. Makka a ummul qura, uwa alƙari, capital, shi yasa aka bata darajoji masu yawa. In ka shigo ka je ka tuɓe tuwayen ka sa zani. Ƙasar ku Germany, kai ɗan Germany ne ko America, da ganin waye ƙasa, ai ba a shiga Germany da harami. Ko ka taba gani? To shigo nan capital ɗin duniya wadda tana koyi harkar lahira, shine ake nuna ma. Walau harasta, ko da kai kwaɗan kai manza Allah kowa ya zama mumini, to baka hana abin da Allah ya zartar. Khalaqakum wa minkum kafir wa minkum mu'minun. Baka hana fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Baka hana Allah ya ce lazu magafiratin, sannan ya ce wa zu iqabin, kowa sai ya aiki ne. Don ana ga manzon Allah wa ma an walau harasta bi mu'minin wa ma tas'aluhum alaihi.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
To Allah madaukin sarki ya ce wa ma tas'aluhum alaihi min ajrin, baka kasance kana tambayar su biya ka haraji na lada abin da ka zo na wahayi, bale su ce kuɗin da ka ɗaura muna ya muna nauyi, shi yasa mu ba mu shiga musulunci saboda wahayi an kawo duk sai mun biya kaza. To ba haka abin yake ba. In ma huwa illa zikirun, wannan abu da ka zo da shi tunatarwa ne, Wa'azu ne lil alamin, ga dukan alam talikai, amma litunzira man kana hayyan, wa'anda suke da rai aka yi ma wa'azi, wa yahiqqal qawlu alal kafirin, wa'azci wa'anda suke mumini. Wa ka'ayin nawa nawa ne kai lisahi min ayatin, nawa ne ayoyin Allah wa'anda sun shuɗe kun kau da kai, wa'anda ka nuna wahadaniyatillah, kaɗaita Allah. Allah ya ce wa min ayatihi, akwai daga ayoyina, an khalaqa lakum min turabi, na halicce ku farkon ku daga turɗa. Ke ka diba Suratul Rum kana ganin wannan aya. Aka koma aka ce wa min ayatihi, akwai daga ayoyina, Allah maɗaukin sarki ya ce an taquma sama'u, aka tsaye da ita sama ba girshiki. Ya sake cewa cikin Rum, wa min ayatihi, akwai daga ayoyina, manamukum billaili, barcinku in kun kai barci kamar da kai da matacce duk ɗaya, baka sa abin da ya gudana ba. In ka farko a maisuwa maranka, kuma abin da ka sani dauri ba an goge ba, duk abin da kun kai da wani in ka farko yana nan. To ba ku gane aya ne? Ya sake cewa min ayatihi, akwai kuma daga ayoyi, an khalaqa lakum min azwaj litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawadda wa rahama inna fi zalik la'ayatan liqaumin yatafakkarun. Akwai ayoyi na halicce ku kana kala biyu, dangi ta namiji da mace, komi biyu ne, dare da rana, sama da ƙasa, samu da rashi, ciwo da lafiya, Allah kaɗai ne a wutiri abu guda tak. Wannan aya ne a gwada muku ƙudurar Allah. Wa min ayatihi, Allah ya ce akwai daga aya ta a ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum, sabanin halcin, kana zo mutum yayi magana bayanin kana ba ka gane abin da ya faɗi, wa alwanikum da launin ku, wani fari wani baki, duk aya ne. Allah ya baki ya fari, kar ka ce fari ɗaya yi ko ka ce baki ɗaya yi. Kai ya ce wa fi anfusikum aya, duk yana cewa fil afaqi hayatu, kai dibi kanka, ai kai aya kake, haka ka tashi. Ina ne aka banyo ana jan tsawonka ana ƙara ma notu, baka san inda aka ƙara girman ba, kuma girma haka kuma ba mai cewa ga girman. Duk wannan ba aya ba ne? Allah ya ce aya ne. To wannan shine Allah madaukin sarki ya ce illa hum mushrikun, ko nan ne wa filarli fis samawati wal ardi yamurruna alaiha, ayoyi suna taucewa, ga sunan yushahiduna, waɗanda suna shaidarwa akan ƙudurar Allah, wahum anha mu'rilu, amma mutane ba su yin tafakkuri, sun kau da kai. Wannan aya ba ta ko cikin lisahinsu, don rana ta hito ko don wata ya wuce, ba ku damu da aya ba ne, ko don kaga taurari, ko don ruwa sun sauka, ko don tsiri ya ɓaɓɓako cikin ƙasa, ƙasa ta kumbura, ai duk aya ne. Amma Allah ya ce mutane sun kau da kai. Wa ma yumin aksaruhum, majority ba su yi imani ba.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفآمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Wa ma yumin ku? Eh? Wa ma yumin, majority mutane ba su yi imani ba, aksaruhum billah, da imani da Allah. Imani da Allah ba faɗi ɗaya lafzan ne ba, bi anna Allah wahidun, cewa ka yadda Allah akwai shi, aujadar samamme ne kuma wahid kuma ɗaya ne, la sharika lahu, bai da abokin tarewa ko da waziri ne, bai da aboki wajen ƙaga halitta ko da kwatancin allura ya kama ma Allah. Sannan kuma shine yake azurtawa, shine yake kashewa. Sannan kuma baya da mahaifi, la walida wala walada, ba mahaifi ba wala sahibata, ba mata bala a cincida. Duk wannan sifofin Allah shi ya imani da shi. Ka yadda abin da ya same ka Allah, ka yadda abin da ka rasa Allah. Ya za ka rasa wani abu ka ce wani ne? To shikenan ka yi shirka karama, ka fita. A'a, Allah ne komi ka gani ana damun ka. An ce abubuwa guda huɗu, al-arba'atu la taqbalu taghayyur, abu huɗu ba su karɓa a juya su, ba mai iya juya su. Arrizqu arziki, wal ajalu da ajali, was sa'ada da arzikin duniya ko rashin arzikin duniya, wato dan aljanna ko lahira.
Al'umuru yawancin rai, sannan wal rizqu, sannan arziki, sannan wal ajalu, sannan was sa'idun aw shaqiyyu. Wayan ba mai iya juya su. Duk abin nan wannan komai ana iya juya, amma ba a juya wa'annan huɗu. To wannan Allah madaukin sarki ce majority mutane ba su imani illa wa hum mushrikuna, suna hada Allah bi ibadatil asnam, da bauta ma gumaka. Walamma kanu yaquluna, yanda suna haɗin haka, ai talbiyatuhum, wurin talbiya, labbaika la sharika laka, baka da abokin da sai sun kice illa sharikan, sai kuma abokin tarewa, huwa lakan naka tamliku, kai kan mallakai, wa ma malaka ya anuha. To wannan su suna haɗa Allah da wani, bayan sun ce bai da abokin sun ce illa sharikan, kuma bayan haka ba haka yake ba, Allah bai da abokin tarewa, amma sun ce wai illa sharikan huwa laka. To wannan suna haɗa Allah da wani abu. Saboda haka ana yi ma mutum kasheri da waɗannan abubuwa. Afa aminu an tatiyahun gashiya, mutanen Makka sun amince ne halan azabar Allah ba za ta zo ba, niqimatun tagashahum min azabillah, ko suna iya tare ta in ta tau, aw tatiyahum sa'a, ko ana cikin wannan abu abusa kiyama bagatatan ta zo huji'atan girsh kicibis, wa hum la yashkurun, ba su da sani bi waqati itiyaniha tahuwata ay qablahu. Qul, kace ada'u.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ce kul, kace lahum, ga mutanen Makka, hazihi sabili, wannan manhaja da nake ita ce tafarki na. Ay fassara bi qauli ud'u ila dinillah, ma'ana ce ikira zuwa ga addinin Allah, ala basiratin, bisa ga hujja, waliyatin, bayyanana daga Allah, kowa to ka bashi hujja. Manzo Allah Abu Huraira ya ce da an ka ce muna kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah ya ce muna khaira ummatin bi mururuz zaman, mu ne mun kai duk zamanin da ya wuce, wal ana da yanzu da Qur'ani ka sauka, wal gadi da gobe har zuwa tashin duniya. Yace wannan mukamin da aka ba mu, mu kadai ne yadda annabi yake kira ko bai na mu mu je mu yi kira, an ba mu wannan damar. Sannan a ya ce muna kama mutane da ƙarhi cikin wuta mu saka su aljanna. Aka ce kamar kaka, ya ce a baka ji manzo Allah ya ce ba, uminna an uqatila nasa ta yaqulu la ilaha illallah, dole a yaƙe ka sai ka ce la ilaha illallah, an baka aljanna dole, ka bi zama musulmi na dole. To mu ne ka fitowa da mutane wuta mu sa su aljanna. To wannan kenan. To saboda haka wannan tafarki na kenan. To sai ce mi sabili ko ilallahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallah, tsalkaka da girmamawa ta tabbata ga sarkin sarakuna, ani shariki, gabarin shuraka, gabarin abokan tarewa, ko su masu haɗa Allah da wani abu. Duk lokacin da musiba ta to suna sake abin nan, wasa ta suka yi, in gaskiya ta to gaskiya aka riko. Annabi ya haɗu da Bayahudi ya ce kam lakum aliha, nawa ne alloli ta abuduna da kuke bauta ma? Sun kace sab'atun, bakwai, sittatun alal arli wa wahidun fis sama'i. Bayahudi ya ce ma annabi shidda ƙasa allolin guda sama. Ya ce to in kun shiga tsanani za ta kau fi shiddatin ay rabban, wani rabbu ne da za ku kira? Ya ce akai ma ka sani, man fis sama'i na gaskiyar. Mun shiga teku jirgi na tangadi kuma kowa bai iya ko ka iyo babu gaba, ai Allah zaka kira, babu wani Yos, babu wani kazlata, babu Uzza. Saboda haka idan gaskiya ta zo gaskiya ce. To sai mi ya ce wa ma ana minal mushrikin wa ma arsalnaka.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تأكلون.
Allah maɗaukin sarki ya ce, afalan yasiru wa ma arsalna, da ɗai ba mu taɓa aikowa ba, min qablika, kamin kai ya Rasulallah, illa rijalan, mazaje na, ba mu taɓa aiko mace ba, ba mu taɓa aiko mala'iki ba, mazaje na yuhuwa muka yin wahayi ilaihim, zuwa gare su, la mala'ikatan, min ahlal qura, muna aiko mutanen alƙarya, su ne suke waye, su ne suke da basira yadda za a zo ma mutum ko ya zo da rigima a bashi magana sannan a lurar da shi. Ai al'amsar li'annahu a'lamu, su ne mafi ilmi, wa ahlan, mahi hankuri, bi khilafi ahlil badawi, da sabanin mutanen daji, li jafa'ihim wa jahalihin, karamcin ilimi da kuma mugunyan magana. Afalam yasiru, ka gaya ma mutanen Makka, halan ba su tafiya bayan ƙasa, su kifi rijiya ne, suna wuri guda, in ka ce abu kaza ce ba haka ba, su yawo mana don yawo ya zama darasi da wa'azi da gisna. Su kama tun daga ƙasar Jordan, tana nan kusa gare su, su ga yadda an kawo mutanen Annabi Ludu, an aiko mala'iki ya sami biki ya ɓaɓɓake yankin garin, ƙauye huɗu ne, aka yi riƙe su kwana 3 sama, mala'ikun sama na jin kukan zakarunsu, aka juyar da su waje ala safilaha qafilaha fi qahri jahannama, aka mai da wurin ya zama kwatami. Har yanzu ko tsuntsu bai gitta sama, an yi signboard sai dai ka bi gefe, in za su je Siriya hanyar su ne. Allah ya ce su wuce su je Yamal, su ga mutanen Hudu alaihi salam, gidajen su nan kangaye, su ga yadda aka yi musu, su dogayen mutane masu ƙarfi. Su wuce mana su je Hijiru, tana nan tsakanin Madina da Sham, su ga yadda mun kawa mutanen Hijir, mutanen Annabi Salih. Su wuce su je Rum, Italiya, su ga kogon Ashabul Kahf, su ga aya ta ishe su. Su wuce su je Misira, su ga yadda mun kawa mutanen Fir'auna. Su wuce su je si abin nan, mi cike suna, babban birnin Istanbul, babban birnin Turkiya, su ga Lamaruzu inda ya aje kaya ne, su ga yadda mun kai mai. Su wuce su je Madiyana, ita ma tana tsakanin Sham da Madina, garin Annabi Shu'aibu, su ga yadda mun kai musu. Su wuce su je su ga Ashabul Ra'ad, su je su wuce su ga Ashabul Ukhdud can cikin Yamal, su wuce su ga muka Ashabul Aika, su je su ga Ashabul Fili, mutanen Yamal ne amma ba su kai ƙasa ba aka yamutsa su. Su je su ga da muka Ashabul Ahzab. Duka Allah ya ce su gani, suna zaune wuri guda, ba su abin da duniya suke ta yaya ba. Bi khilafi lijaba afalan yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim akhir amrihim, arskon al'amarin su bi halakihin, ko me ja musu bi takazibi rusulihin, sun ƙaryata manzanni. Don ka ƙaryata manzo guda sai a to da shi jam'i, saboda duk kalmar la ilaha illallah shi su aka to shi jam'i. Wala dara lahira, gidan lahira shi a gida, ai khairul lillazina taqaw, ga wanda suka tsare doka suka ji tsoron Allah, su hita batun gidan duniya, gidan rudi ƙawalwalniya, su hita gidan yamuci, gidan tashin hankali, gidan da Allah ce kana faɗuwa laqad khalaqnal insana fi kabadi, mun halicci mutum cikin wahala. Kabadil ula, wahala farko, kana laƙe da cibiyarka da ta mamakka a sa reza a yanki, shi a farkon musibar da zaka fara gama da ita duniya, wannan yanki cibiyar da za a yi kai wani irin boda. To Allah ya ce ka fara jin wahala gidan duniya, daga nan ka ɗaura har ranar mutuwa, babu jin daɗi ko da nan zuwa can. Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce duniya tana daɗi, an ka ce in dai tana da daɗi, daɗin nan can yake laƙe ga hauren zaki, babban hauren nan nashi, sai mun gama iya miƙa hannu ne cikin bakin zaki ya ɗebo daɗin, in ji Shehu Usman. Shehu Abdullahi ya ce duniya tana da daɗi kamar mutum ya ɗauko kaya wuya ne ya shige, wani ce kawo, kana miƙa mai yana kai kai ne ci an shi abinka. Wannan ɗaga da ya shi ne a wai jin daɗi in kajiya. Kowane ya tafassara duniya ina daɗi. Shehu Sayyidina Ali ya ce a jin da lazzatu duniya sittatun, jin daɗin duniya shidda: almada'um wal masharub wal markabu wal malbasu wal mashmumu. Ya ce abu shidda ɗinan suna jin daɗi: abinci da abin sha da jima'i da kwana da kuma hutawa. So suke nan a jin daɗi. Na daɗi yake ko ne wahalar kai ne ta isai. Allah ya ce afala yaqiluna, halan ba ku da hankali ne, shine ba ku hankalta da abin da Qur'ani ka faɗi. Innahu taskiratun wa wa'azu ne, wani wuri inna hazi taskira, wani wuri man sha'a attakhadha ila rabbihi sabil, wanda ya so ya riƙa gaskiya a hau hanya, wanda ya so an kai shi mararraba, Da mararraba aka gane marar rabo, ɗauki inda za ka ɗauka mu ga inda ka yi, in ji Allah. Duka ana yi ma mutane wa'azi, hatta Allah ya ce, hatta ta yi asuko.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Wal atta Allah ya ce hatta ta yi asu rusula, har manzanni suka ɗebe tsammani. Wanda yake duniya ya san za a jarabtai wurare da yawa. Allah ya faɗa magana, za ka gamu da jarraba, amma akwai maki kusa, za a baka makinka ga hannunka, ka gano abin da ka samu, cin ka ci ko ka faɗi, ba tare da wani abu ba. To har manzanni suka ɗebe tsammani, wazannu suka zaci annahum, suka tabbatar annahum qad kuzzibu, an ƙaryatar da su, bit tashdidi wat takziban, ai an ƙaryatar da su li imanin, saboda ba a yi imani ba adahu, wata khabibi, ai zannal imamu annar rusula akhalahu ma wa'adu bihi minan nasari, sun zaci cewa an saba ga taimakon nasara. Ita ko nasara, wa in min shay illa indahu bi miqdari, komai yana da lokaci, ko ka so sai sadda Allah so in lokacin yayi. Ja'adhu nasaruna, taimakon mu ya zo, wa nunaji, mu tsiratar da man nasha, wanda mun kaso, wala yuraddu ba'asuna, azaba mu ba ta iya mai suwa, ba irin wanda ake cewa ce a kari, anil qaumil mujrimin, daga mutane mabannata, al mushrikin, masu shirka. Laqad kana fi qissatihin.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل وكل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. صدق الله العظيم.
Allah maɗaukin sarki ya ce laƙar kana fi ƙisatihin, haƙiƙa a cikin wannan ƙissoshi na manzanni da muka yi ta labarta ma, ƙissa 1000 yake cikin Alƙur'ani, kowane mun ɗauko tun daga baƙaran mun baka labari abin da ya faru kan wannan lokacin Annabi Musa na saniya, akan wannan gurmu da kuma wannan marasa ƙawahu, abin da ya faru na yi wadda suka yi. Ɗansu mai albarka in ya samu dirami 3 ya ba uban biyu da uwar gudan ya je ya kai ma malami ne, bai taɓa ɗaukar komi ba. Baban ya ce to za ka mutu, bari in ma gina ma wani abu, tunda bai yiwuwa kana ta wahala da mun tsufa. Baban ya sai saniya kai daji, ya ce Allah na baka gata nan, in ɗana girma kai ka san za a yi, ya yi in bar abubuwa tashi bai da abin yi, na kuma san dajin ga naka akwai zaki akwai damisa, amma kai zaka tsare ta ya Allah. Aka riƙe wannan uban ya mutu, sai uwar ta ce to mutai ni ma na ga alamomi sun bayyana, in kai ka inda babanka ya aje saniyar. Ta kai ta gwada mai nan babanka saki saniyar, ka kiri saniyar za ta zo. Ya kire ta tattaho saboda da'a ga uwaye ne fa, ya koma kamar irin yadda aka yi ma Annabi Suleiman. Saniya ta to ta ce hauni, ya ce a'a ban hawaki. Ta ce kora ni gaba ka zama baya kana kora ta, ya ce a'a, ƙa'ida in shiga gaba da yake bi ba, tunda kiran ki mama ta ce in kiro ki. Ta ce da ka hauni wallahi da ka kama hawan musibbu, da ka sa ni gaba, da ka kama kiwo na, ka kama sa ni gaba kana wahala, yanzu ka yi da'a mu tafi. Aka zo ta ce ɗaure ta ɗaure, yana nan ɗaure saniyar. Shikenan mama ta ce ɗauki haka ka saye suwa. Ya kai kasuwa, bai kai kasuwa ba, ta ce ya ce to ba ma nawa zan saye suwa? Ta ce 9, dirhami 9 ko dirhami 12. Shi ko komi ta ce shi da'a ya kai. Ya kama ya sai mala'iki ya so sura ɗan adam ya tarai, ina za ka da sani? Ya ce kasuwa. Nawa? Ya ce to mama ta ce 9, dirhami 9 ko 12. Ya ce na ɗauki 10, wato dirhami 7 ko 12. Sai ya ce to na sayi 9. Shi mala'ikin ya ce a bari in je in gaya mata. Ya ce a bari in ƙara ma. Ya ce ko nawa ka sai? Na ji na haɗa mata. Shi kenan ya je gaya mata, ce ba mutum na mala'iki na ce mun hasa sai da saniya.
Mi zai ba mu shawara kan saniya? Ya dawo ce mun fasa sai suwa, amma mi za ka ba mu shawara game da saniya? Ya ce a kai ta a ɗaure gida, a fasa kai kasuwa, akwai rikicin da za a kashe wani cikin ƙabilun Bani Isra'ila su 12, wayan ga su ce wayan ga ƙabila na ga, sai a je Annabi Musa na gari a ce a tambayi, sai ce a je a samu saniya, kowa bai da irin saniya ga mai kala yalo sai kai, ka ce kai ko sai sheta cinikinta a heɗe, in an cika ta da kuɗi shine cinikinta, ba wai ciniki aka yi ba. Shikenan mala'ika ya mai wannan ya kai ɗaure, aka kashe ƙasashe, an ka to ana ta da darga. A to ga annabin Allah muka zama ana rikici, mu ce muna, wa'ancan ce muna. Aka tambaye ce a je a samu saniya, da sun je su samu saniya ko ce tana yi, suka ce to mi akalatta, ma launuha, ma sinnuha, mi suka yi ta damu har aikin ta mi ta kai ta kiyo ta ko kuwa da aka zama tarko, sun ka matsa, Allah ya matsa musu. Sannan ya ce to kaza ce, sai sun ce yanzu insha Allah za mu gane. Suka shigo kasuwa, mala'ika ya ce to saniya haka yi ka a daure ta gehe ka kasa cikin shanu, ya je daure gefe, sai ga sun shigo group da yawa a bilu ana nema ba a ga irin saniya da ya ce ba, tasurrul lin nazirina, mai kala face face, shi da kalar yalo. Aka yi wuri na mai saniyar gani nawa ne? Ya ce a heɗe fatar ta a cika min da dinari. A to shi kenan, tunda mu taro ne ai muna ya haɗawa. To shi kenan za a an ka heɗe an ka shimfiɗa fata, mala'iku sun ka zo su kama mai, wanga ya riƙa nan, wanga ya riƙa nan, da an ka zuwa duk su ja fata, ɗan yata tana buɗewa, an ka kasa cika ta. Sai mala'ika Jibril ya ce ma Annabi Musa, je ka kama ma wa'ancan mutane, mala'ikun nan da sun ganka za su ɗaga, in ba sun taya ba a cika fatan nan, amma da sun gane ka Annabi Musa na za ta sun ka saki fatan, ko da an ka zuwa ta cika, shi kan yaro ya kuɗin da sun isi zuri'a ta yi saboda da'a ga uwaye. To wannan tun daga wannan kissa har ƙasa ta Ashabul Fil, duk wannan Alqur'ani Allah ya ce mun ba annabi labari, mun baka labari, kar kana fi qissasihim ibra li ulil albab, ma kana hadisan hadha alqur'ani, wannan qur'ani bai zama fira ba, bai zama tatsuniya ba, bai zama labarin BBC ba, in ya ma ya daɗi ka in bai kashe ko ba kasowa, amrul lahi wa amrun nabi wajibul ittiba'i, dole bin maganar Allah ko ta annabi wajibi ne, ba zaɓi ne ba. In ko baka yi ba ga hanya nan ka ɗauka, akwai dubban ka gaba wuta. Yuftara yukhtalaq walakin kana tasdiqan lazi baina yadai, wannan labarin gaskiya ne, kuma ya ba labarin abin da aka gaba na Attaura da Linjila, shi Alqur'ani bai ƙaryata ba. Kullum mutum ya zo wajenka in ya ƙaryata wanda ya iske, to shi ma kai ne ka san shi ma ƙarya zai faɗi. Amma in ya gyara wancan, ko da makareci ne, to shi ma zai faɗa ma gaskiya, kuma Allah zai taimake shi. To wannan abin da ake so kenan ga rayuwa shine Alqur'ani ya gaskata littafai min alkutubi, littahi 114 da suka zo tun daga 50 da aga annabi Adam, 10 ga Shitu, 30 ga Idris, 10 ga Ibrahim, sannan Attaura, Linjila, Zabura, Alqur'ani. To wannan littafai suna aka aiko. Wa tafsila baina, da bayani, tabyinan bayani ga kulla shay'in. Cikin Alqur'ani nan bayanin komi akwai, in baka sani ba wani ya sani. Kada ka game don baka sani ka ce babu, ko don mutum ya je nema ya bai samu ya ce ba a samu, ba shi wa shi Alqur'ani ko ba gane wani ya gane. Ilimi na wanda fawqa kulli zi ilmin alim, ba wanda ya isa tuƙi Alqur'ani ko ci ya kai ƙarshe babu shi. Kowa ya hataju ilaihi fid dini. Wa hudan, abin da yake shiga gaba abi baya shine shiriya, min lalala daga bata, wa rahama da kuma tausayi da jinƙai, amma liqaumi yuminun, ga mutane da suka yi imani da abin da a cikin Alqur'ani da abin da Allah ya kwaɗi za a yi na gaibat can gaba, tun daga tambayar kabari har zuwa awon ayyuka, har zuwa hisab, har zuwa tsayuwa kotu Allah, har zuwa ba da sakamako, har zuwa gidan aljanna ko gidan wuta. To wanda suka yi imani da wa'anga hazil ashiya, to wannan lintifa'ihim suna za su amfana biyu da abin da Allah faɗi, duna gairihin, amma ba da wasu su za cewa wala zidul kafirina, bai ƙara makahirai komai illa khasara, wani wuri illa maqatan, sai zargi da kuma taɓewa. Duk an ka mace abu sai su je an dame su. Duk an ka akwai wanda ya ce annabi a ji wannan Qur'ani ka to mana koda na wurinka na za mu imani. Akwai wanda ya ce tunda Jibril ya zo da shi Ibnu Suriya to ba zan imani ba, law kana Mika'ilu la amanna, inda dai Mika'ilu ne da muna imama, ba mu son Jibril tunda yana ambata guma kanmu. To duk wannan bai hana Allah zartar da abin zai zartar, kuma Allah zartar. Mun gode, mun kawo ƙarshen inda za mu tsaya yau a cikin wannan shekara. Allah Ubangiji tun daga farkon fara mu zuwa yau ta lallabiya ta halce ko ta mi, Allah ka yafe muna, ka goge, ka gwada muna mu gyara. Allah muna roƙonka abin da muka waɗi daidai kai muna doubling, Kwanukan ga masu tarin albarka, ka ba mu albarkarsu, ka yafe kurakuran waɗanda suka assasa zaman ga mun ka hau, Allah ya ƙara musu ɗaukakar barzau. Waɗanda suka yi talifin littattafan ga fassarori, Imamu Mahalli da Imamu Abdurrahman Suyudi su ne suka yi Jalalaini. Mahalli ya ɗauko Bakar ya kawo suratul Isra, shi kuma Imamu Suyuti ya ɗauko daga Isra'i ya kawo Birabbin Nas. Wannan talifin Allah shi musu gafara da sauran tafsirai. Allah ya ɗaukaka ƙasanmu Najeriya, Allah shi kama ta hannunta ta tashi, arzikinmu da ya kuce da naira mu da darajar ta kuce don Allah ya maisuwa muna. Komi yana wurinka aji ba abin da ya tahiya, in mun gyara za ka gyara muna. Allah ka gyara muna, kama hannun shugabanninmu zuwa abin da zai amfani mu, kada ka bar su bisa ga nasu dubaru, yadda kowa yana da abin da ya sa gaba, Allah ka biya mai buƙata ce. Wanda yake bisa ga haramu Allah ya ɗaura shi kan hanyar halat malat. Allah ya karɓi tuban wanda suka kama mana cikin tiyar ga Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya buɗa musu ya sawwaka abin da ya tsananta. Sallu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Akwai liman gashi ne ya zo na takala. Za mu salati ala nabi ashara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد سيد العرب والعجم. اللهم صل على من لا نبي بعده أبد الآباد. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا ملروبة بعدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنور بها القلوب وتستر بها العيوب وتغفر بها الذنوب وتفرج بها الكروب، وعلى آله وصحبه ومن والاهم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا من له نور وحكمة، يا باق بلا زوال، يا غني بلا مثال، يا سببا لكل شيء، يا من ليس لأوله آخرا ولا لآخره أولا، يا سببا لكل الأسباب، يا عالم بما كان وما يكون ومن لا، يا عالم بما كان وما يكون، يا ومتى يكون، يا من له نور وحكمة. Allah muna roƙonka da waɗannan sifofi da suka cincimta a yi ma kirari, a yaba ka, a girmama ka da su. Wannan zama shine na ƙarshen zamanmu a cikin wannan shekara, wannan wata. Abinda muka karanta tun farkon farawa zuwa yau, abinda muka kuskure Allah ka goge shi, kai muna musanya da abinda alkhairi, da wannan ƙarancin ilimi ne. Abinda muka faɗa daidai falalata da rahamarka, Allah ya sa muna cikin aikinmu ai muna dabulin. Muna roƙon Allah wanda ya assasa wanga zaman, Allah kai mishi gafara. Waɗanda muka zaman karatu da suka rasu, Allah shi musu gafara. Muna roƙon Allah dukkan wanda ba da goyon baya cikin tafiyar, Allah kai mishi gafara, da rai ne kuma Allah taimake shi, Allah shi linka mishi ga abin da ya bayar, Allah shi ɗaukaka mu, ya ɗauka darajojinmu da wannan littahi da wannan wata. Muna roƙonka ya Allah, dukkan masu buƙatoci da ka aza mana a nauyin du'a'i da albarkar wannan littahi da zaman, Allah ka albarkace mu da waɗannan kwanuka 10, mu duka mu amfana. Allah ka share hawayenmu, ka biya buƙatunmu, ka ruha muna asiri duniya da barzahu da ƙiyama, ka kama hannunmu, ka shiga muna gaba, ka yafi kurakuranmu. Duk wanda anna Allah ka sa mala'iku su tsaya da takarda da alƙalami su rubuta shi ka mai gafara. Alhormar Qur'ani da wanda an ka kawo mu Qur'ani da wanda ya zo da Alƙur'ani shugaban mala'iku duka. Allah ka kalle mu kallon rahama. Ƙasanmu Najeriya tana cikin wani hali, muna kai kukanmu wurinka. Da alhorma wannan zaman ba wani minista mun ka faɗa ma ba, ba shugaban ƙasa ba, kai muka gaya ma Allah. Ƙasa taka ta, Allah ka kama hannu ka gyara muna ƙasa, ka ɓaɓɓako ta ta gurhana.
Ka kama hannun shugabannin zuwa abin da zai amfanin mutane. Kada ka bar shugabannin na sama da na ƙasa ga dabarunsu. Allah ka kama musu sa a tahi lahiya. Allah ka rufe asirinmu. Allah ka ba mu kyakkyawan damana. Abinda mun kai cikin azumi ka amsa, abinda mun kai na kuskure ka yahi. Kowa annan mai bidan rahama kana, bawan kana, Allah ka tausaya mai. Mai neman abinci hanya ti ka gyara mai, wanda ya kuskure Allah ka yafe mai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى، وصلاة الله وسلامه على مصطفى وعلى عباده الذين اصطفى. ولقد وصينا الذين من قبلكم فإياكم.
Amin. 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 Amin.
يسر ولا تؤسر، اللهم يسر ولا تؤسر. Salatin ga mun karanta lada sai mun yi hidaya sai ga khairul khalqi. Allah ka mai da garinsa. Albarka yan talikai duk abin za mu roƙo Allah ka amsa muna. Abin za mu roƙo shi na bukatocin ko na muna alkhairi Allah ka amsa, Allah ka biya muna. Shedan da yaƙin son zuciya Allah ka mu tsari da su. Magabatanmu da sauran musulmin da sun ka rigaye mu da imani Allah ka ƙara kansu da rahama. Mu da Allah ya yi Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ka mutu mu cika da imani. Allah ka so mu ka yarda da mu. Allah ka ba ni ceto mu goma in kiyama ta yi. Allah ka sa mu ƙari ya musulmi don albarkacin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.